Dakata Alhaji Lawal Dauda Lawal Dare, sauran 'yan uwa da tibai makwabtan shi, musamman waɗanda na shirya a zo don wannan sadarwa da shi, don mu ɗan ba da wasu shawarwari kaɗan, kuma mu nuna cewa a haƙƙin makwabtaka yana da haƙƙi gare mu, muna da haƙƙi gare shi. Akan haƙƙin mu gare ka mun ka zo don mu gwada ma cewa soyayyan nan da ka nuna mana shekaru da shekaru ta hanyar wa Allah aiki na masallacin Shehu, wannan mahi yawa shi ya jawo mu gare ka, ba don wani abin duniya ba. Saboda haka bayan fatan kirki da muka yi ma da fatan Allah shi cika wannan nihi naka, ya ceci wannan jiha, ya sada ta da kai, kuma ya baka iko, ya yassare maka, ya sauwaƙa maka, ya zama shugabanka na cin gaban ganin cewa jihar ga abubuwa sun ɗan daidaita, don wallahi sai ka aiki. To akan haka muna jawo hankalinka da abubuwa kamar haka. Na daidai, ka babbi ɗagga ga wanda ka badawa ta kowace hanya, kada ka yarda wani ya jefa ka wani rami wanda bai hishe ka. Ka tsaya ga Allah, ka bi abin ga dare da rana don Allah shi baka shi. Na biyu, in Allah ya sa buƙatar ta biya, ka tsaya ka wa mutanen Zamfara adalci, don shekaru wajen 20 da wani abu ana tafiya babu direction, babu manufa, illa dai wasu 'yan mutane 'yan ƙalilan an mai da jihar a gold mine, sai abin da aka kira. Saboda haka akwai buƙatar da in Allah ya kai mu da ka hau, waɗanga abubuwa ya kamata ka duba su. Tsaro ta kowace hanya, kai ƙirƙirin tsaron da za a samu wanda zai baka damar ka ci gaba da aiki. Na biyu, ganin cewa 'yan gudun hijira da kowane wuri cikin Gusau da sauran local government headquarters, kowane idan tsaya an ba da shawarwari na ƙwarai kuma an kai aiki da su, mai da su gidajensu su san mutuncin kansu, ba wani abu ba ne. Kai kaulin hakan ka. Na uku, 'yan kasuwa wanda yake mu da nan ne tun farko mun san cewa bayan ka ce Kano misali sai kusa wurin kasuwanci, amma an ka samu wani yayi inda an ka zo 'yan kasuwa an ka mai da su 'yan siyasa, an ka yi yanzu ba lawan ba wani ba kasuwanci ba siyasa, sai abin nan ƙiyayya da tacce nice tsakanin juna da juna, wanda yake kai victim kake na irin waɗannan kwalle-kwalle. Daga Allah shi da kai kuma shi ma gatanci. Na uku, na huɗu, ma'aikatan gwamnati da waɗanda a ciki da waɗanda a waje, an kaskanta su, an maishe su ba kowa ba. Mutum ya yi shekara 35, Your Excellency, shi na aiki, a ce wai kahin ka bashi ɗan abin da zai ta yi ya biya bashin da ɗau kawai ya ci wani ya ɗauko wani, wai sai an kai kwana wajen 45, 50, wani abu. Ma'aikatan gwamnati waɗanda su ne vehicle naka, su ne vehicle naka. Aikin gwamnati Zamfara suna ne kawai, amma babu shi ga reality. Saboda haka inda ruwan da shi, idan ka duba nan, in za ka gida za ka ga wani ɗan wuri inda an ka gina wani ɗaki na nan bayan ɗan store ɗin da wani bawan Allah yana neman abinci. Wurin nan an yi shi tun lokacin Mamuda. Manufar wurin ne ya kasance wata 'yar karamar clinic ce wanda duk waɗanda a area ɗin GRA kayan abu ya nisa zai zo ya samu taimako. In abin da ya kamata ci gaba ne, a bashi shawara ya ci gaba. In abin da aka taimaka mai ne, a ƙare tana a ƙare ta. Amma tun da an kai abin nan yanzu sai kadangaru, sai mutanen banza waɗanda ka shiga suna shaye-shaye, suna yi mana sace. Saboda haka wannan muna kawo kuka gare. Na biyu, Akwai ɗiyanmu waɗanda na ƙare digiri da diploma da mine ne da mina ne suna nan wace ka bata zuwa takaci. Saboda haka akwai buƙatar dan Allah ya kawo ka a tausaya ma waɗannan ɗiya, musamman musamman ɗiyanmu, ɗiyan marayi, 'yan uwanmu waɗanda Allah ya ansa kayan mu lokaci. A samu wurin da an kasa su sun kari kansu, sun kari sauran gidajensu, sun ka amfani mutane. Ina jin daɗin yadda idan ka zo wurin kamfai ka ce cewa lalle amfanin da kake yi na yara su ne kamar sai su mutanen ƙwarai ba mutanen banza ba. Manufa ce mai kyau, Allah ya maka. Da ƙarshe, mai martaba, ina son ka gane cewa fa forces ɗin da kaka bi ɗan an san mulkin ga gare shi ba wa haka nan za su riƙe hannunsu ba ka kai ga an san mulkin ka. Shekara 23 ko 24 ana cin mulki, ana abin da an ka ga dama, ana wa mutane izza, ana sace miliyan 1 a watso musu 30,000 suna kwasa suna bugun junansu a tsaye da wajen 900,000 da wani abu. Wannan shekara 20 wanda duk ya saba da haka kakkai zaton zai baka mulki tsarin ali ba ne ce ba ne na ɗan adam. Saboda ka kula na cewa musamman musamman lalle lalle ka tanadi yadda za ka kariya vote ɗinka a kowace vote local government, ta kowace hanya, ta kowace hanya, ta kowace hanya. Assalamu alaikum.
Kira mai magana na gaba, mai daraja gwamna. Akwai wani mutum da nan wannan ra'ayi gare ka. Don haka ga can
Jam'iyyar PDP na gobe.
Insha Allah.
Na ji daɗin mai gabatarwa. Na ji daɗin mai gabatarwa yadda ya bayyana ko kuma ya bayyana tahiyar da wannan taro, inda ya buɗe da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tunasar da mu da cewa zumunta guda uku ce: ta addini da ta jini da ta maƙwabtaka, wadda mu a halin yanzu a bisa gaskiya ita ce wadda ta kawo, duk da cewa ya bayyana sai an ɗan yi horon-horon. A bisa gaskiya, kamar yadda mai magana shi kuma na farko ya faɗa cewa an yi ta kai rana ana cewa ba a kira mu ba, har yau Dauda bai ce mu makwabta ne ƙala ba da sauransu. Wannan da daɗewa ne, kuma ba zargi muka yi ba, don mun ɗauki cewa kai ajizi ko ajizanci yana shiga ya zanna mantuwa, ya zanna ɗawainiya, ya zanna wasu abubuwa da yawa. Don haka abin da ya faru kenan ba kira ba. Sai yau da Allah ya kaddaba wannan rana ta Juma'a, ita ce dama aka ce za mu zo mu sadu da kai, ka gan mu waɗanda ka sani da waɗanda ba ka sani ba, da waɗanda san ka da waɗanda ba su san ka ba kamar ni, sai yau nake kusa da duk da cewa ya kamata ina cikin na farkon da ka in kai haka bayan ta ga sai ka ga. Na ji daɗin mai bayani na farko
Bare ga Uzairu nan za a haɗa ka da shi.
A bisa gaskiya ya kwashe komi waɗanda ya faɗa mana, amma bisa gaskiya sai na ƙara kwantalo wani abu wanda wallahi wallahi in Allah ya so zai ƙara taimaka mana, zai taimaka mana, zai ƙara taimaka mana akan jagoranci, zai ƙara taimaka mana akan cin nasarar in Allah ya so. Idan Allah ya baka wannan mulki da kake nema, wanda kake sha'awa ka samu, don Allah ka tuna ka kula da matasa, kula da su wanda azza da kai in Dauda ya hito tare ana mai jiniya ba su ma kula saboda suna ayyukan yi da da sauransu, ba za su biyo.
Ya faɗi wasu mutane na ɗai da na biyu, ma'aikatan gwamnati, wallahi wallahi sun ka gayyara cikin jiha. So su pensioner ba ma magana su. Wallahi wallahi suna da yawa. Wallahi wallahi ƙuri'ar su tana da muhimmanci. Kuma na imani da 98 daga cikinsu wallahi magoya baya. 98 daga cikinsu wallahi magoya baya. Don Allah ka kula da su in Allah ya baka dama a wannan lokaci. In Allah ya so baka zai yi, baka zai yi insha Allah.